Dangance da al'amarin cimaka a faɗin Jamhuriyar Nijar dai, masu sauraro, sai dai hamdala da godiya ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai. Kamar yadda kuke gani dai a halin yanzu, cimaka daidai ta shinkafa ta yawaita a faɗin Jamhuriyar Nijar, duk da a ƙoƙarin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani, na ganin an samar da cimaka isasshiya a faɗin Jamhuriyar Nijar, al'ummar Jamhuriyar Nijar su amfana kuma su fita daga cikin hali na ƙaƙa na kayi na rashin cimaka. Wannan ƙoƙari ne da yunƙuri na shugaban ƙasar. Hakan ta sa aka sanya rana ta 26 ga watan Janairu shekara ta 2026, a yau Laraba kenan, inda za a fara baje kolin sai da wannan shinkafa mallakin Jamhuriyar Nijar cikin farashi mai rahusa. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, za ku ji mu ɗauke da bayanai da kuma rahotanni daki-daki, dalla-dalla kan yadda al'amarin zai wakana a faɗin Jamhuriyar Nijar da ke birnin Yamai. A wannan guri al'amari dai zai wakana kan abin da ya shafi cimaka. Hakan za ta sanya kafatanin jihohin Jamhuriyar Nijar za su amfani da wannan cimaka domin samun rahusa. Ga dai rahotannin da muke ɗauke da shi akan wannan batu na cimaka faɗin Jamhuriyar Nijar. Da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Wannan tsarin na sai da shinkafa 'yan Nijar a cikin farashi mai rahusa za a gudanar da shi ne daga ranar 28 ga wannan watan na Janairu zuwa ranar 6 ga watan Fabrairu mai kamawa a zauren Palais du 29 Juillet da ke nan birnin Yamai. Hukumomin koli na ƙasa ne suka fito da wannan fusa'ar ta hanyar ma'aikatar kula da ayyukan noman gandari ONAHA tare da haɗin gwiwar gidauniyar ceton ƙasa Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie. Babban gurin da aka sa gaba shine ba jama'a talakawa damar samun shinkafa mai kyau kuma a cikin sauƙi da kuma taimaka ma manoman su kansu. Malam Sabi Ibrahim na daga cikin mayyan daraktocin ma'aikatar ta ONAHA, ya kuma yi ma manema labarai ƙarin bayani, yana mai cewa.
Shugaban ƙasa da firaminista su ne suka ga ya dace su shawo kan matsalai al'umma bisa kan abinci. Shine suka ce to tunda mun yi noma na kanmu, ya kamata a sayi cimakan nan na farko don a ba manoman damai su samu kuɗi kuma su ci gaba da noma, saboda yanzu ba da daɗewa ba akwai noma na gaba ya zo. Kenan in aka sayi wannan shinkafa ta su, ya ba su damar su sayi kayan aiki kuma su shimfiɗa aiki na gaba. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu shine a taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi na su samu abinci na gari kuma da sauƙi, shine da farashi mai sauƙi. Shine dalilin wannan aiki da kuka ga an shimfiɗa nan wani. Shi wanga tsari, kamar yadda na ce, bancin aka hidda ma'aikatan gwamnati kenan, ce ONAHA da duk waɗanda ya kamata su kama. Na farko dai manoma ne, manoma ne, saboda su ne za su noma gare su kuma aka sayi, kuma su ne aka taimaka ma. Na biyu kenan, wannan ƙungiyar tasu haɗin gwiwa su wadda ban ambace ta ba, wadda aka ce ma FUCOPRI, za ya ba ta damai ta hiddo kanta, saboda su ne ma gaban wanga a wannan sayan da aka yi da niƙan da aka yi duka. FUCOPRI ita ce ta shiga gaba ta gwada mun ƙungiyoyi na manoma wa'anda suke da shinkafa a tare aka saye gare su, kuma suka sanya injinansu suka sarrafa wannan shinkafa, kuma yanzu hallau kuma al'umma su ce za a sai dama. Kenan kun gani wannan lalle wa'anda za su hin cin riba wannan abin sai mu ce al'umman Nijar. Ita wagga shinkafa za a saida ta a farashi iri-iri. Akwai shinkafa wadda ake ce ma riz 33, za a saida buhunta mai kilo 25, za a saida shi jika 10.5. Akwai shinkafa wadda ake ce ma riz 32, ita ma za a saida buhunta mai nauyin kilo 25 a jika 9.5. Akwai shinkafa kwankwatsatsa wanda ake ce ma brisure, Ita kuma za a sai da buhunta mai nauyin kilo 25 a jika 8. Akwai wadda ake cewa kwankwasatsa kwankwasatsa kenan, fin Brazil, ita kuma za a saida ta a 300 'yan buhun nan na mai kilo 5. To hallau akwai dissai, ita ma dissa za a sai da buhun mai nauyin kilo 40, za a saida shi jika 3.5. Kenan kun gani, kowa za ya samu daidai ƙarhin shi.
Ba shakka wannan fusa'a na ƙara tabbatar da cewa tsarin bunƙasa noman gandari da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darmai Abdurrahman Tchiani ya fito da shi na kan hanyarsa ta taimakawa ga cimma babban gurin da hukumomin kolin ƙasar nan suka sa gaba, wato samar da wadatar abinci a cikin ƙasar ta Nijar.
To wannan kenan, masu sauraro, batun cimaka dai a Jamhuriyar Nijar a yanzu haka an yi ta ta ƙare, labari kamar almara dai ya tabbata, kamar yadda ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka ya zayyana a cikin rahotanninmu na yau cikin shirin Filin Tokaji wanda muka kawo muku a yau ɗinnan cikin wannan tashar ta mai albarka ta Hausar mu TV. Muhammad Ataka ya maganta akan wannan batu na samar da cimaka wanda za a fara baje kolin a yau ɗinnan Laraba a cikin birnin Yamai. Al'amari ne dai da ma iya cewa sai dai hamdala, duba ga irin yadda al'umma ke ta tunanin yadda za a samar da cimaka a Jamhuriyar Nijar, sai gashi a yanzu haka ta yawaita. 'Yan gwagwarmaya Muhammad Ataka dai ya maganta sosai tare da fatan alkhairi da kuma ƙara kira ga 'yan ƙasa akan abin da ya shafi asusun gidauniyar ƙasa, domin da shi ne aka samu aka cimma dukkan waɗannan al'amura na ci gaba da suke wanzuwa a faɗin Jamhuriyar Nijar. Ire-iren su irin su Alhaji Bubakar su ma dai sun magantu akan abin da ya shafi cimaka, da dukkan 'yan gwagwarmaya da dama sun maganta akan wannan abin alfahari, abin farin ciki wanda Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai ya ba da iko, ya ba da dama wajen ganin an samar da wannan gagarumar cimaka a faɗin Jamhuriyar Nijar. To muna fata Allah ya ci gaba da ƙarfafa gwiwar wannan gwamnati mai albarka wajen ci gaba da samar wa 'yan ƙasa wanzuwar arziki da tattalin arziki da kuma cimaka, tare da yaye dukkan wani kunci na rayuwa a faɗin Jamhuriyar Nijar. Da taimakon Allah wannan al'amura suke wanzuwa tare da taimakon ku al'ummar Jamhuriyar Nijar masu goyon bayan wannan tafiya da kuma kawo zaman lafiya da ɗauki a cikin wannan tafiya ta hanyar asusun ceton ƙasa. To muna fata Allah ya ci gaba da dafawa, ya ci gaba da tsare wannan gwamnati da kuma al'ummar Jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto akan abin da ya shafi al'amarin cimaka a Jamhuriyar Nijar. Za mu so mu ji daga gare ku cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Hakika muna ma kowa fatan alkhairi tare da fatan alkhairi ga shugaban ƙasa mai cikakken iko, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani, da dukkan al'umma na Jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen Afirka masu bibiyar wannan kafa ta mai albarka. Da wannan za mu so mu ji daga gare ku fatan alkhairi tare da fatan za mu huta lafiya. Da haka zan ce bisalam, sai an jima. A ci gaba da kasancewa tare da mu cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar.